Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa NANS ta sanar da shirin rufe dukkanin manyan biranen Najeriya daga 15 ga watan Satumba kan ƙarin farashin man fetur. Hukumar da ke sanya ido kan harkokin man fetur a Najeriya ta sanar da cewa sabuwar matatan mai ta Dangote za ta fara samar da lita miliyan 25 na man fetur a kowace rana ga kasuwannin Najeriya cikin watan Satumba da muke ciki. Ƙungiyar lauyoyin Najeriya NBA ta yi tayin ba da kariya kyauta ga masu zanga-zangar kyaman tsadar rayuwa ta End Bad Governance a ilahirin kotuna da ke faɗin ƙasar. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Hukumar sanya ido kan harkokin man fetur ta Najeriya ta sanar da cewa sabuwar matatan mai na Dangote za ta fara samar da lita miliyan 25 na man fetur a kowace rana ga 'yan kasuwan Najeriya cikin watan Satumba da muke ciki. Ana sa ran adadin man zai karu zuwa lita miliyan 30 a kowace rana daga watan Oktoba. A wata sanarwa da hukumar ta wallafa a shafin ta sada zumunta na X, ta bayyana cewa wani taro da suka yi Abuja a ranar Talata, hukumar sanya ido kan harkokin mai da kamfanin NNPCL sun amince da fara sayar da ɗanyen mai ga matatar Dangote da kuɗin ƙasar, wato Naira. A jiya ne dai kamfanin NNPCL ya kara farashin man fetur daga 617 zuwa 897. Aliko Dangote ya ce da zarar kamfaninsa ya kammala shirye-shirye da NNPC, man fetur na kamfanin zai shiga kasuwa. Ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa NANS ta sanar da shirin rufe dukkanin manyan biranen Najeriya daga ranar 15 ga watan Satumba kan ƙara farashin man fetur. NANS ta bayyana cewa za ta gudanar da zanga-zanga ne a matsayin martani ga ƙarin farashin man fetur da aka yi a farkon makon nan. A ranar Talata ne aka samu ƙarin farashin man fetur daga 617 zuwa 897 kan kowace lita, kuma an aiwatar da hakan ne a dukkan gidajen mai na kamfanin NNPCL. Ƙarin farashin ya haifar da cece-kuce a faɗin ƙasar, inda ƙungiyoyin ma'aikata suka nemi a sauya sabon farashin nan take. A wata sanarwa da ya fitar a ranar Laraba, shugaban ƙungiyar ɗalibai na ƙasa Okunomo Heri ya buƙaci a gaggauta janye sabon farashin man fetur ɗin. Sanarwar ta kuma bayyana cewa za a gudanar da zanga-zanga cikin lumana kamar yadda doka ta tanada. Mun rubuta ne domin sanar da ku game da wani gagarumin rufe dukkanin manyan biranen Najeriya daga ranar 15 ga watan Satumban 2024 domin nuna adawa da ƙarin farashin man fetur da ake yi. Ƙarin farashin da aka samu ya janyo wa talaka wahala, kuma ba za mu zura ido yayin da makomarmu da dogara ga wasu tsiraru ba. Muna kira ga ɗaukacin ɗaliban Najeriya da su farka da wannan kira na faɗakarwa, domin za mu mamaye manyan manyan biranen ƙasar a ranar 15 ga watan Satumban 2024. Ba za mu shiru ba kuma ba za mu tsorata ba. Za mu tashi tare domin neman ingantacciyar yarjejeniya ga ɗaliban Najeriya da talaka. Muna roƙon ku da ku ɗauki mataki da suka dace domin tabbatar da doka da oda yayin rufe birane, yayin da muke ba ku tabbacin cewa zanga-zangar tamu za ta kasance cikin lumana da doka, in ji sanarwar. Ƙungiyar lauyoyin Najeriya ta yi tayin ba da kariya kyauta ga masu zanga-zanga kyamar tsadar rayuwa na End Bad Governance a ilahirin kotuna da ke faɗin ƙasar. Shugaban ƙungiyar Afam Osigwe, wadda ya sanar da haka a shafinsa na sada zumunta a ranar Laraba, ya umarci rassan ƙungiyar da su sanya ido kan yadda ake gudanar da shari'ar masu zanga-zanga a faɗin Najeriya. A cewarsa, na umarci ilahirin rassan ƙungiyarmu da ke Najeriya da su sanya ido a shari'ar masu zanga-zangar tsadar rayuwa ta End Bad Governance. Hakan kuma na kaddamar da tsarin tallafawa masu zanga-zanga da ba su da ƙarfin ɗaukar lauya da kariyar shari'a kyauta. Tawagar lauyoyin NBA za ta kasance a kotuna domin sanya ido akan yadda shari'o'i da ke gudana, a tabbatar da an kiyaye doka tare da kare hakkokin ɗan adam da waɗanda ake kara da kuma ɗabbaka adalci. Ana tsare da masu zanga-zangar tsadar rayuwa tara a kurkukun Kuje, kuma bayan aka tuhume su da laifin cin amanar ƙasa, yayin da kotuna ta ba da umarnin tsare mace ɗaya tilo daga cikinsu a gidan gyara hali na Suleja. Masu zanga-zangan tare da dubban 'yan Najeriya ne suka gudanar da bore akan yunwa da tsadar rayuwa da rashin iya mulki ya hassada a Najeriya tun daga ranar 1 har zuwa 10 ga watan Agusta da ya gabata. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun ɗaura.